سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata, a yau 24 ga watan Zulqa'da, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 7 shekarar miladiya ta 2021, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke darasi a cikin littafin nan mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar babban malamin nan shehun musulunci Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na uku ne ko na huɗu? Na huɗu tare da wannan littafi na Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan. Wannan littafi na Al-Furqan sunansa wanda ya fi zama daidai shine Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan. Wannan shine sunansa da ɗaya daga cikin manyan almajiran Ibn Taymiyyah kuma sakatarensa wanda yake rubuta littattafansa, wanda ake kira da Ibn Rushayyiq, Muhammad ibn Abdullah Ibn Rushayyiq al-Maghribi, wanda ya rasu hijira tana 749. Wannan Ibn Rushayyiq shine wanda yake rubuta littattafan Ibn Taymiyyah da fatawoyinsa da sakonninsa. Yana da wani littafi da yake ya sa suna Asma'u Mu'allafat Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. To a cikin wannan littafi, kamar yadda yake cikin Jami'ul Al-Jami' li Sirati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, shafi na 311, a ciki ya ambaci wannan suna cewa shine sunan littafin, ya ambace shi da wannan suna na Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan. Ibn Rushayyiq cikin almajiran Ibn Taymiyyah babu wanda ya kai shi sanin rubutun Ibn Taymiyyah da warware dukkan wani kulli na rubutunsa. Ibn Taymiyyah yana da saurin rubutu, a zama ɗaya zai rubuta littafi tsakanin azhar da la'asar, a zama ɗaya rubuta Fatwal Hamawiyya, a zama ɗaya rubuta Alwasitiyya. Saboda haka yana da saurin rubutu, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa, a dare ɗaya zai rubuta abin da suke sati suna kwafa, su yi sati guda, su yi mako guda suna kwafarsa. To saboda haka, saboda saurin rubutunsa ya zanto ba kowa ne yake iya gane rubutunsa ba. To shi Ibn Rushayyiq kusan duk cikin almajiran Ibn Taymiyyah ba wanda ya kai shi gane rubutun Ibn Taymiyyah. Kusan haka manyan almajiran Ibn Taymiyyah suka ba da shaida, kamar Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya yana cewa kana absara bi khatt ash-shaykh minhu, yafi Ibn Taymiyyah sanin rubutunsa, wato shi yafi ma Ibn Taymiyyah gane rubutunsa. Idza azaba shay'un minhu ala ash-shaykh istakhrajahu Abu Abdullah hadha. Yayin da Ibn Taymiyyah ya rubutu aka kwana biyu ya ɗau abin da ya rubuta ya kasa gane wani abu, wata sadar ta kasa karantuwa, shi yake kirawowa ya karanta masa. Wannan Ibnu Kathir ne yake faɗa wannan a cikin Al-Bidaya wan Nihaya, mujallad na 14, shafi na 264. Haka na Ibnu Abdul Hadi a cikin Al-Uqud ad-Durriya yake cewa kana min akhassi ashabi shaykhina wa aktharihim kitabatan li kalamihi wa hirsan ala jam'ihi. Yana ɗaya daga cikin Almajiran malaminmu, yana nufi Ibn Taymiyyah, almajiransa na kurkusa, sannan kuma yana daga cikin wanda suka fi kowa rubuta maganganun Ibn Taymiyyah da kuma tattara su wuri guda. To kaga wannan idan ya faɗi sunan littafi, to maganarsa tana kan gaba, saboda shi yafi kowa sanin Ibn Taymiyyah a ta fuskar rubuce-rubuce. To sannan kuma aka samu Ibn Rajab a Zailu Tabaqat al-Hanabila, mujalladi na 4, shafi 524, shi ma abin da ya faɗa kenan cewa sunan wannan littafi Al-Furqan Bain al-Haqq wal Butlan. Haka nan babban malamin tarihi, marubucin tarihin malaman Hanabila, Abdurrahman al-Ulaimi, yana da wani littafi Al-Manhaj al-Ahmad fi tarajumi ashab al-Imam Ahmad. Al-Manhaj al-Ahmad fi tarajumi ashab al-Imam Ahmad, a mujalladin sa na 5, shafi na 37, ya faɗi wannan littafin da yake gabanmu da suna Al-Furqan Bain al-Haqq wal Butlan. Haka nan Abdurrashid al-Kashmiri, shi ma sunan da ya bashi ya faɗa kenan. Abdurrashid al-Kashmiri yana da wani littafi Nuzulu man ittaqa fi kashfi ahwal al-muntaqa. Nuzulu man ittaqa fi kashfi ahwal al-muntaqa. Haka nan Ismail Basha a cikin littafin Hadiyatul Arifin, mujalladin 1, shafi na 106, sai dai shi ya kirawo shi da Al-Farqu bain al-haqq wal batil, watakila wajen kuskuren rubutu aka samu. Maimakon Al-Furqan bain al-haqq wal butlan sai ce Al-Farqu bain al-haqq wal batil. To ina aka samu sunan da yake gaban ku, Al-Furqan bain al-haqq wal batil maimakon bain al-haqq wal butlan? Wanda ya kawo shi da wannan suna kuma aka yi ta kwafa daga wajensa shine Abu Abdullah Muhammad ibn Ja'far al-Kittani. Abu Abdullah Muhammad ibn Ja'far al-Kittani a cikin littafinsa Nazm al-Mutanathir min al-Hadith al-Mutawatir. Nazm al-Mutanathir min al-Hadith al-Mutawatir, a shafi na 19 ya kawo sunan littafin, sai ya ce Al-Furqan bain al-Haqq wal Batil. To kuma daga nan waɗanda duk suka buga littafin sai suka yi ta ɗaukan sunan daga wajensa, amma da sun koma can tushe almajiran Ibn Taymiyyah za su ga Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan. Sannan kuma ya fi kusa da saji, ya fi tafiya da saji. Saji game da za ka ga wancan da muka karanta, Al-Furqan bain awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Kun ga Al-Furqan ta kare da nun, haka nan ƙarshen sunan ya kare da nun, wanda shi ake kira saj'i da kalmar abin da Larabci. As-saj'u, asalin kalmar as-saj'u tana nufin kukan tattabara. To kukan tattabaru iri ɗaya ne, baka iya bambance tattabarar gidanka da ta makocinka suna kuka. Abdurrahman ibn Qasim wanda ya tattara littafin Fatawa ya kawo shi wannan littafi, ya sa shi a cikin littafin sa Fatawa, mujalladi na 13, shafi na 5, abin da ya gaba. Ya sa shi a kismin tafsir. Tsammaninsa watakila ya karanta farko-farkon littafin ya ga ana magana akan Alfurqan da ma'ana Alfurqan da tafsirin malamai akan Alfurqan, sai ɗauki sai zaci cewa ko magana ake akan abin da ya shafi tafsiri, sai ya sa shi a kismin tafsiri. Amma kamar yadda za mu gani, littafi ne da yake da alaka da tauhidi, yake da alaka da tauhidi. Wannan littafi yana da bambanci da littafin da muka karanta, Al-Furqan bain awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan. Littafin Al-Furqan bain awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan yana da daga cikin littattafansa na baya baya na abin nan, wanda wannan ya fi shi daɗe, wannan ya fi shi abin nan sabunta, ko ce shine na ƙarshe ƙarshe. Shi Al-Furqan bain al-Haqq wal bain al-awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan, tunda mun karanta shi kun san me a ciki, za ku ga cewa magana ne akan bayanin waliyan Allah subhanahu wataala da kuma waliyan wasu, musamman sufaye da suke kakaba walici ga dukkan wani wanda suka yi sha'awa ko ya birge su. To saboda kun ga magana yake tsakanin shi da sufaye. To da alamu ya wallafa wannan littafi na Al-Furqan bain.
Baina Awliya ar-Rahman wa Awliya ash-Shaytan tsakanin shekara ta 710 zuwa 711, a daidai wannan dan tsukukin ya rubuta littafin. Don a wannan lokacin ne ya ta rikici da su, a daidai wannan lokacin ne ya ta rikici da su. Amma shi wannan littafin kusan shi littafi ne da ya rubuta shi a ƙarshen rayuwarsa, kamar yadda za mu gani a farkon jumlolin da aka buɗe littafin da su, za mu ga sun ce an ya rubuta shi a lokacin da yake ƙal'a, zamansa a kurkuku na ƙarshe. To kaga zamansa a kurkuku na ƙarshe kusan shine tsakanin shekara ta 727 zuwa 728, wato ƙarshen zuwa wafatinsa. To a wannan lokacin ya rubuta wannan littafi, a kuma wannan lokacin ya rubuta littafinsa al-Radd ala al-Ikhna'i, kamar yadda muka ambata a karatunmu da ya gabata. A sannan ta fuskar masadar, wata fuskar maudu'i, shi wannan shi littafin Al-Furqan bain Awliya ar-Rahman wa Awliya ash-Shaytan yana magana ne akan tsakanin Ibn Taymiyyah da kuma wasu al'amura na sufaye. A ciki yayi magana akan waliyai, ya magana akan su kashfu da zauqu da waye da ma'arifa da waye, duk yayi magana akan wannan, ana tunawa da karama, duk yayi magana akan wannan. To amma shi wannan da za mu karanta, wato kusan firak da dama ya musu raddi, yayi wa abin nan Shi'a, yayi wa Qadariyya, yayi wa Jahmiyya, yayi wa waye, kusan firak da dama sun shigo cikin wannan littafin nashi, har Khawarij. Saboda haka bai takaita ga wata firka guda ɗaya ba, kamar yadda littafin wancan ya takaita akan firkar Sufiya. Shi wannan ya haɗo da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke danganta kansu da Islama. Sannan a cikin wannan littafi ya ainihin ambaci wasu ƙa'idoji muhimmai ƙwarai da gaske, ƙa'idoji masu muhimmanci wanda za mu yi ta cin karo da su in muna karatu, kuma za mu tsaya mu yi bayanin su a daki-daki kamar yadda shi kansa Sheikhul Islam ɗin Ibn Taymiyyah a wasu gurare ya bayanin su. Kamar farko za mu ga yana maganar a'zamun nasi furqanan bain al-haqqi wal batil a'zamuhum ittiba'an lil kitabi was sunnah. Waɗanda suka fi kowa iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya su ne waɗanda suka fi kowa bin kitabu was sunna. Wanda ya fi kowa gane kitabu was sunna da bibiyar kitabu was sunna, shi zai fi kowa gane ƙarya da gaskiya. Wannan ka'ida ce. Wanda ya fi kowa shiga ruɗu da rikici da kasa gane gaskiya, duk wani abu in ya zo ya fisge shi, shine wanda ya nisa da Alƙur'ani da sunna. Wanda gaba ɗaya tunaninsa da rayuwarsa ta nesa da Alƙur'ani da sunna, to shine dukkan wani bata in ya zo sai ya sallama masa. Wanda kuma haka ku za ku gan shi a waƙi, wanda duk yake da alaƙa da Alƙur'ani da sunna za ku sami shi da sabati, yana tsaya ya jajirce akan abin da yake daidai. Amma wanda yake kawai gashi nan wani ɗan tashe-tashe ne, to duk sanda wata guguwa ta taso mai ƙarfi sai ta tafi da shi. Can ma in ta jefar da shi, wata guguwa ta taso sai ta kaɗa shi wani guri, sai ka ji an ce da shi ɗan kaza ne, ya dawo ya zama ɗan kaza, yanzu ɗan kaza ne. Ka ji shi yana ta caccanza. To wannan ka'ida zai zo yi magana a kanta a cikin littafin. Sannan daga cikin abin da ka'idar da ya kawo, akwai ka'idar cewa Allah subhanahu wataala duk wasu abubuwa mabambanta Allah ya raba su, duk wasu abubuwa masu kama da juna Allah ya haɗa su. Wannan ka'ida ce. Allah subhanahu wataala jama'a bainal farraqa bainal al-umur al-mukhtalifa wa jama'a bainal umur al-mutamathila. Duk abubuwan da suke daban-daban ne, to ba ka samu cewa a cikin shari'ar Allah an haɗa su sun zama abu ɗaya. Haka nan duk abubuwan da suke kuma iri ɗaya ne, ba za ka zo a shari'a ta zo ta rarraba su ba. Wannan ka'ida ce muhimmiya ga waɗanda suke da wato nazarin shari'a ta addini, su fahimci cewa duk abu masu kama da juna, masu kama da juna, to za ka samu hukuncinsu ɗaya ne. Duk abubuwan da suke mabambanta juna, to za ka samu kowanne da hukuncinsa. To ya yi magana akan wannan ka'idar. Haka nan ya kawo magana cewa a mutum ya san maganganun magabata, as-salaf, wato sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in, khairul qurun. Sanin maganganun magabata yafi alkhairi kuma yafi amfani ga musulmi sama da sanin maganganun 'yan baya. Saboda haka mutumin da ya assasa karatun shi akan Alqur'ani da sunna bisa fahimtar sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in, ba zai zama daidai da wanda ya assasa fahimtarsa akan wasu da suka zo daga baya-baya ba.
Saboda yayi magana akan wannan. Shi yasa zaka ga ko menene Ibn Taymiyyah sai ya kutsa ya kawo maka bayan ya aka ayoyin Alkur'ani da hadisai, maganganun sahabbai, zai kawo kuma maganganun tabi'ai, zai ta kawo maka athar. So sannan akan haka ne zai gina maka duk fahimtar da zai gina maka ita. Ba zai riƙa cewa kawai malami na ya ce kaza, mu a dariƙan mu kaza, mu a mazhaban mu kaza, a'a. Zai ɗauko maka abin ne daga tushe, ta inda zai dire ka, zai dire da kai zuwa kan abin da yake daidai da na waɗancan. To shi yake nuna cewa ma'rifatu aqwalis salaf wa mutaba'atiha khairun wa anfa'u min ma'rifati aqwali almutaakhirin. Sannan daga cikin fa'idojin da suke cikin wannan littafi, yana magana cewa da dama daga cikin ka'idojin da wasu suka zo da su a baya-baya suka mai da su ka'ida ce a musulunci. Kai in ka ɗauka sai ka zaci ayar Alƙur'ani ce ta sauka da abin, ko wani hadisi ne ya zo da abin. Ce to yawancinsu za ka samu ƙa'idoji ne ƙirƙirarru waɗanda aka tsire su bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da tushe daga Alƙur'ani ko sunna ko maganganun magabata. Ce kathirun min usulul mutaakhirin muhdathun wa muhdathatun wa mubtada'a. Sannan daga cikin irin ƙa'idojin da ya kawo a cikin wannan littafi, akwai inda ya magana cewa babu wata mas'ala daga cikin mas'alolin addini face magabata sun yi magana akan ta, inda ta shafi addini. Sai dai in ta shafi rayuwar duniya ne, ba za ka samu su yi magana akan kyamarar nan ba, ko sai magana akan waya, ko sai magana akan wannan ba. Amma in dai a addini ne za ka kusanci Allah da shi, to akwai maganganun magabata akai. To zan abin da za a zo da shi a ce a addini ne ku bauta wa Allah da shi, aka laluba ba a samu aya ba, ba a samu hadisi ba, ba a samu maganar sahabi ba, tabi'ai waye duk ba san su ba, to wannan ba addini ba ne. To wannan ita ma ya tattauna wannan magana cewa mas'alatun min la yujadu mas'alatun min masail ad-din illa wa qad takallama fiha as-salaf. Babu wata mas'ala daga mas'alolin addini, ka riƙe wannan kaidin dan kaka zo ka kawo mota, jirgi da waye, ka ce to sun yi magana akan jirgi. Ka san akwai ana maganar bid'a, su to kuna hawa jirgi, kuna kaza, kuna kaza. Ana magana akan addini, fi amrina hadha da Annabi ke cewa. Saboda a cikin addini ake ana maganar bid'a, to bid'a ta addini. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din min ad-din. Saboda abin da ya shafi rayuwa, wannan wani abu ne da ba shi da iyaka. Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an min. Duka abin da ke sama da ƙasa Allah ya hore muku shi, ku je ku amfana, ku yi bincike, ku yi nazari, ku yi gwaje-gwaje, ku gano abin da zai amfane ku, ku amfana da su. Wannan abu ɗaya abin yake kuma kamar yadda ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wannan ayar wa yakhluqu ma la ta'lamun ba a gare su su can ba, har mu shekarun baya can da ka san wani WhatsApp, ka san wani Twitter, to kaga duk wa yakhluqu, to nan gaba ka san ko me za a yi? Ta yi nan gaba ka ga duk abubuwa sun canza. Ce irin masallacin nan din nade shi ake, an tashi kawai nade shi ake su ma Nura, a tattara shi a sa shi a cikin wani kuttu a rufe, gobe an zo a buɗe kuma a shigo a zauna. Ka san nan baka sani ba, taƙila nan gaba motar ka aljihu za ka riƙa da ita, ka fito ka wani danna wani abu ta buɗe ka shiga ka to ba mu sani ba. Saboda wa yakhluqu ma la ta'lamuna nan. To wannan a harkar rayuwa, amma mas'ala ta addini wannan an gama maganar ta. Sannan daga cikin ka'idojin da Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin wannan littafi akwai magana cewa babu wani ɗaya daga cikin magabata, la yujadu fi kalami salaf, la yujadu fi kalami ahadin min as-salaf annahu arada al-Qur'ana bi ra'yihi. Ba za ka taɓa samun wani daga cikin malamai magabata na ƙwarai ya kawo wani ra'ayi da ya kishiyanci Alƙur'ani ba. A ce ga wani abu Alƙur'ani ne, shi kuma ya ce ga nashi, babu. Tana yiwa ya kawo ra'ayinsa daga baya a gaya masa ai wannan ra'ayin ya saba Alƙur'ani, ya sauka, ko kuma ya zanto bai sani ba har ya mutu. Amma a ce da shi Allah ya ce, ya ce shi kuma ga nashi ra'ayi, babu wannan a cikin magabata. A yana daga cikin ka'idojin da Ibn Taymiyyah ya yi ishara zuwa gare su cikin wannan Alƙur'ani cewa a cikin wannan littafi Al-Furqan cewa anna shi'ata akdhabun nas, ba wanda ya kai mabiya addinin shi'a ƙarya, ba wanda ya kai su ƙarya. Kuma ga wanda ya san ko su waye an san haka, yana daga cikin ma Ginshiƙan addinin su ƙaryar ita ce taqiya, ka gaya mutane abin da ba gaskiya ba. Sannan yana cikin ƙa'idojin da ya faɗa cewa al-shi'a wal khawarij, da shi'a da khawarij, da shi'a da khawarij yajma'uhuma safku dima wa takfiru wulati al-umur. Abubuwa biyu ya haɗa su: zubar da jini da kuma kafirta shugabannin musulmi. Zubar da jini da kafirta shugabannin musulmi. Kusan abin da ya faru a farkon musulunci kenan. Suka kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka kafirta Muawiya, suka kafirta. Sannan kuma daga baya mun ga yadda suka zo suka yi ta zubar da jini, musamman daulolin Shi'a da aka yi, daular Batiniya da sauransu, irin yadda suka zubar da jini, da kuma yadda za abin da yake faruwa a Syria da Yemen da sauransu. To duk waɗannan da ma wasu za su zo a cikin wannan littafi bi iznillahi ta'ala. Saboda haka wannan shine littafin Al-Furqan bain al-Haqqi wal Butlan. Bismillah malam.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: فصل.
A'a, akwai wani abu babu anaka? A'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Yadda yake qala Shaykhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah qaddasa Allah ruhahu fi ma sannafahu bi qal'ati Dimashq akhiran. Akwai wannan a cikin naka? Fi ma sannafahu bi qal'ati Dimashq akhiran. Wannan shi yake nuna maka sanda ya rubuta littafin. Ce fi ma sannafahu bi qal'ati Dimashq, a cikin abin da ya rubuta lokacin yana tsare a kurkukun ganuwa na Dimashq, akhiran na ƙarshe. Ibn Taymiyyah ya shiga wannan kurkuku kamar da ku sani 6 ga watan Sha'ban. 6 ga watan Sha'ban na shekara ta 726. Aka sa shi a wannan kurkuku inda ya zauna har zuwa rasuwarsa. Ya rasu 20 ga watan Zulqa'ida, 20 ga watan Zulqa'ida na shekara ta 728 ta ce ranar da ya rasu. Saboda haka ya zauna shekara 2 da wata 3 da kwana 14. Shekara 2 da wata 3 da kwana 14. To a daidai wannan zaman da ya yi a cikin wannan lokacin ya yi rubuce-rubuce da dama. Ya rubuta fatawoyi, ya rubuta rasa'il, akwai risala da ya rubuta har zuwa mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa na dare har wannan lokacin. Ya rubuta risala zuwa ga mahaifiyarsa, sannan ya rubuta ar-rad alal ikhna'i. Kusan an sa shi kurkukun wannan saboda mas'alatu ziyara. Aka ce ai ya hana aje a ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yayi magana akan hadisin shaddur rihal. Hadisin shaddur rihal shi cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Saboda haka ya ce ba za a ci diki gari ba a ce an tafi wani guri saboda darajarsa da martabarsa da wani abu da ake so a samu na kusanci da Allah a wannan gurin sai gurare huɗu kawai. Sune masjidi hadha wa masjidil haram wa masjidil aqsa. Nabi ce masallacinsa na Madina da masallacin Makka da kuma masallacin Qudus. To sai suka ce to tunda ya ce ba za a niki gari a je wani guri ba, to ya ce haramun ne a je a ziyarci Annabi. Aka ce to ya ci mutuncin Annabi. Har ta kai ma wasu suka yi rubuta fatawar a kashe shi. Ya yi ridda. Akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake rigima da su kan hadisansa, akan ayi masa biyayya, akan a dawo kan sunna. To shine aka je aka tsare shi akan wannan. To daman dai ana ta neman me za a kama shi da shi, an bi shi da wannan, an bi shi da wannan, duk wani abu aka bi sai aga babu. To amma duk da haka al-awam, awamun nas, jama'ar gari duk sun san me yake faruwa, duk da ba kowa da yake da ilimin da, amma kasancewa Ibn Taymiyyah ilimin sa ya wadu ko ina, da yayi littafi ba inda baya zuwa, duk da ba a buga littafi a wancan lokaci. Saboda haka zaka ga da yawa zaka ga Ibn Taymiyyah yana cewa yayi bayanin wannan, yayi bayanin wannan. Akwai wasu lokuta ma in ya zo a ce yayi bayanin wannan, a ce yana gunwa littafin, amma rasa wani ya zo an rubuta masa ya karɓa ya tafiyarsa, ba kuma sa ƙara gano daga ina yake ba. Wasu kuma sun ɓoye na suna jin tsoro.
Wani kuma saboda kada a karɓa a ƙida masa da shi sai ɓoye, sai ya hana, sai ga da haka abin ya ɓace. To sauraka a wannan ɗan zaman da ya yi shekara 2 ya rubuce-rubuce a lokacin. To daga cikin abin da ya rubuta a kowane littafin Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wanda ƙarshe aka karɓe masa takaddu da alƙalami da komai, aka ce aka ma hana kowa zuwa wajensa saboda ilimin sa yana ta fita, duk da an rufe shi amma kamar ba a rufe shi ba. Gurin kullun layi ake yi ana kawo masa fatawa, kamar garin ba malamai sai shi. Allah ya ɗaukaka shi. To malai ya ce alhamdulillah nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama taslima. A wannan ita ce ake kira khutbatul haja. Khutbatul haja kuma ta zo ta fuskoki daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Hakim da Tayalisi da Ahmad da Abu Ya'la da malamai da yawa suka fitar da shi. Hadisin Abu Ishaq an Abi Ubaida ibn Abdullah ibn Mas'ud an abihi an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da shi wannan sanadin malamai sun ce akwai inqita'i a ciki, Abu Ubaida lam yasma min abihi shay'an. Sai Nasa'i da ya kawo shi ke cewa Abu Ubaida lam yasma min abihi shay'an. Sai da shi wannan hadisi ya zo ta hanyoyi daban-daban, ya zo ta hadisai daban-daban. Cikin hadisan da waɗanda suka rawaito wannan hadisi a khutbatul haja akwai Abu Musa al-Ash'ari, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai Jabir ibn Abdullah. Hadisin Abdullahi ibn Abbas yana cikin Musnad Imam, yana cikin Sahih Muslim da Musnad Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah. Akwai hadisin Jabir shi ma yana cikin Sahih Muslim da Musnad da Musnad Imam Ahmad, amma mukhtasar bai zo cikakke ba. Haka nan akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari yana cikin Musnad Abi Ya'la. Haka nan akwai hadisin Nubayt ibn Sharit yana cikin Sunan al-Kubra na Baihaqi, da kuma ruwaya mursala ta Ibn Shihab, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, wanda Abu Dawud da Al-Baihaqi suka kawo ta. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana da risala, littafi da ya rubuta sukutum akan wannan khutbatul haja. Ya sa mata khutbatul haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuha ashabahu. Khutbatul haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuha ashabahu. To ya tattara duk hanyoyin shi wannan hadisin da lafuzzansa da waɗanda suka ruwaito shi. Akwai ruwayar Aisha ma radiyallahu ta'ala anha. Saboda duk ya tattara su ya fitar da wannan littafi wanda yana ɗaya daga cikin sunnoni da Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya raya a wannan karnin, wato buɗe maganganu da khutbatul haja. Kusan an kusa a batta ma gaba ɗaya. To shi yana cikin wanda suka raya wannan, har ma wasu suka zaci kamar yana cewa wajibi sai an buɗe da ita, wanda kuma shi bai taɓa faɗar haka ba, amma da yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan buɗe maganganunsa da wannan, kuma har ila yau yakan umarni da hakan. Za mu ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa game da ita wannan khutbatul haja din a cikin fatawa, cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa na 18 juz'i na 285, yana cewa wannan khutbatul haja wato tana daga cikin abin da aka ruwaito daga Sheikh Abdul Qadir, shine Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani, da kuma Abu al-Hasan Al-Shadhili. Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani wanda ake jingina masa tariqar Qadiriyya, da kuma Abu al-Hasan Al-Shadhili wanda ake jingina masa tariqar Shadhiliyya. Abu al-Hasan Al-Shadhili sunan shi Ali ibn Abdullah Al-Shadhili, ya rasu shekara 656. Ibn Taymiyyah yayi ma wani, akwai wani wuridin sa da ya shahara ake cewa Al-Hizb Al-Shadhili. Ibn Taymiyyah ya masa raddi kacokam littafi ya rubuta akan warware wasu abubuwa na biɗa da suke cikin wannan wuridin nashi. Kama wannan baya nuna in sanda wani mutum ya wata magana take da kyau a faɗa, ba yana nufin cewa gaba ɗaya ba mutanen kirki ba ne da sauransu. To yake cewa an rawaito daga waɗannan malamai suna cewa wannan khutbatul haja min jawami'ul kalimin nafi', Yana daga cikin kalmomin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam masu amfani da suke dunkule a ƙarƙashin su kuma sun ƙunshi ma'anoni masu yawa. Su ne alhamd da al-istighfar da al-isti'ana, ko kuma la hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah kalima ce ta isti'ana, na neman taimakon Allah subhanahu wataala. Yake cewa saboda me? Saboda al'abdu baina amrayni, bawa tsakanin al'amura biyu yake rayuwa. Dukkan wani bawa yana rayuwa ne tsakanin al'amura guda biyu. Al'amari na farko, amrun yaf'aluhu Allahu bihi, al'amarin da Allah ne zai yi da shi. Su ne ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala yake saukar masa, wanda suke buƙatar yayi wa Allah godiya a kansu. Ni'imomin Allah da yake muku wanda ba su da iyaka, ba sa lissafuwa, wanda suna buƙatar ku gode wa Allah a kansu. Da kuma amrun yaf'aluhu huwa, da kuma abin da shi ɗan adam yake yi da kansa. Akwai abin da Allah yake yi wa maka, akwai abin da kai kuma kake yi da kanka. Abin da Allah yake maka na ni'imominsa yana buƙatar ka gode masa. Abin da kai kuma kake yi da kanka, ko da ya zama alkhairi ne ko ya zama sharri ne. In ya zama alkhairi ne, to yana buƙatar ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala akan wannan abun. Kana buƙatar taimakon Allah. Duk wani abin da kake na alkhairi kana buƙatar Allah ya taimaka maka domin alkhairin ka ya ci gaba kuma ka iya jure tsayuwa a kansa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan in ya zanto ba alkhairi ba ne abin da kake yi, to wannan yana buƙatar istighfari domin Allah ya yaye maka abin nan din, ya yafe maka wannan kurakurai, wannan zunubai. To kaga alhamdu, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wannan kalmar nastahdihi ba ta daga cikin abin da ya zo a ruwaya, ba ta cikin abin da ya zo a ruwaya. Saboda abin da ya zo alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, kun ga alhamd wal abin nan alhamdu nahmaduhu wa nasta'inuhu al-isti'ana, sannan wa nastaghfiruhu al-istighfar. Waɗannan abubuwa guda uku. Alhamdu shine godiyar Allah, abin da Allah yake yi maka ka masa godiya akai, ni'imomin da yake yi maka. To kaga alhamdulillah kenan nahmaduhu. Sannan abin da kai kake yi da kanka ɗayan biyu ne, ko dai alkhairi ne kana neman taimakon Allah akan sa, shine wa nasta'inu, ko kuma abin da ya ce ba alkhairi ba ne, zunubi ne, kana neman gafarar Allah, wa nastaghfiruhu. To ci bawa baya wuce waɗannan abubuwa guda, wato waɗannan halaye guda biyu, imma amrun yaf'aluhu Allah bihi wa imma amrun yaf'aluhu huwa bi nafsihi. In ka zanto abin da Allah yake yi da masa ne, sai ya masa godiya akai. In kuma abin da shi yake yi ne, to in alkhairi ne sai ya nemi taimakon Allah akai, in kuma zunubi ne sai ya nemi gafarar Allah akai. Wannan khutbatul haja, Ibn Taymiyyah yana cewa mustahabbi ne buɗe magana da ita. Mustahabbi ne mutum ya buɗe magana da wannan. Yake cewa wali hadha ustuhibbat wa fu'ilat fi mukhatabati an-nas bil ilmi umuman wa khususan. Shi yasa aka so yazan mustahabbi ne a riƙa buɗe maganganun jawaban da za a yi wa mutane, jawabai na musamman na wasu keɓantattu ko jawabai na kowa da kowa, wato a gurin darasi ko kuma a irin gurin huɗuba inda kowa da kowa zai saurara. So yana da kyau, mustahabbi ne a buɗe magana da ita. Yace min ta'limil kitabi was sunna, lokacin da mutum zai koyar da littafin Allah da sunnar Annabi, wal fiqh fi zalika, ko zai koyar da fiqh wanda ya danganci alqur'ani da sunna, wa mau'izatin nas, ko kuma zai wa mutane wa'azi. Wannan koyar da alqur'ani da sunna da fiqh wani abu ne da ya danganci wasu mutane keɓantattu, wa'azi kuma wani abu ne da ya danganci kowa da kowa. Wa mujadalatin, ko tattaunawa da musanyar magana tsakaninsa da mutane in za a yi, to a fara da ya ce mustahabbi ne farawa da wannan khutba. Yace an yuftataha bi hadhihi al-khutbati ash-shar'iyyah an-nabawiyyah, sai ya fara da wannan khutba ta shari'a wacce annabi ya koyar. Wa kana alladhi alaihi shuyukh zamanina, ya ce to amma abin da na zo na samu malamai a zamaninmu suna yi, adnaknahum, muka same su, wa akhadna anhum, muka yi karatu a wajen su, yaftatihuna majlis at-tafsir, in sun zo tafsiri sukan buɗe majalisin tafsiri ko majalisin fiqhu a fil jawami wal madaris, a masallatan juma'a ko kuma a makarantu, wa ghairiha bi khutbatin ukhra, mukan ji suna kawo wata huɗuba, wato mabudi daban ba wannan ba. Ya kawo misalin wasu da suke faɗa in sun zo buɗe karatu. Yace kama ra'aytu qauman yakhtubuna li nikahi bi ghairi khutbati al-mashru'a, ya ce haka nan na ga wasu mutane aka zo daurin aure, makan su buɗe da wannan hudubar da shari'a ta zo da ita, sai su buɗe da wata huduba daban ba wannan ba. Wanda mu ma a nan yawanci in ba wurin sunna ba, Ba da wannan ake yi ba. Kuma ana akasa abu. Ita asalin khutba ta aure, asalin khutba ta aure, shi wanda zai bada aure, wanda zai ce na aura ma wani yata ko abin walicci na, shi ne zai buɗe magana sa da ita. In an bashi ce to innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu, har sai ya kai ƙarshe. Sannan sai ce na daura ma wani wani yata ko abin walicci na kaza kaza kaza. Wannan shine asali. To amma tunda mutane in ka ce kowa zai wannan, wani ba zai zo ba. Sai ai ta ture ture, kai je ka, a na baka wani, ƙarshe walicin sai da kan hannun malamai ko ɗaliban ilimi, sai ga kowa zai sai ce kai na waki na. To shine sai aka karɓa, malaman sai suka karɓa. To wasu da su ci abin ba, su kuma sai su bari sai an gama ɗaurin auren, ihu bayan hari. Sai an gama ɗaurin auren yayi siga sai ce to innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, wala ihu bayan hari. Ita budewa ake da ita. Da abin da aka ce budewa ba rufewa ba, amma kai rufewa kai. Kuma abin da yayi wahabin da yake kawo wannan zaton wasu cewa wannan bayanan da liman zai yi daga baya shine ɗaurin auren. Sai an gama siga fa aure ya ɗauri tamau, sai a juyo a ce malam sai a ɗaura aure. Wanda inda za a tashi a haka shikenan fa ya ɗauru fa, ba fa zai kwanto ba sai in angon ne ya kwance shi. Amma sai ake zaton wannan larabcin da liman zai yi shi ne ɗaurin auren, shi kuma har ka ji don saboda ɗaurewa ƙarya gindi sai riƙa an ka tuka iyaha zawwatuka iyaha, shi ba waliyin ta ba kuma. To wancan da aka yi na farko, wannan ya ce muna neman auren ƴarku wance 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 wance, muna nema ma wani auren ƴarku wance wance wance, shi kuma ya ce na aura ma wani abawalinci na wance wance. Mai sunansa shi wannan? Ba shi ne ɗaurin auren ba, shi ne siga, shi ne siga. Idan aka samu wannan aure ya ɗauri shi kenan. To shi kuma da zai zo ce maka an ka hatuka shi abi ba, saboda ita shi lafazin huɗuba ɗin shi mai ba da auren shi yake faɗa. Asali ko su masu rubutawa a littafai a wajensu shi mai ɗaura aure, ma'ana waliyi da zai ba da aure, shi ne biye da uqdatun nikah, wanda ƙul igiyar auren take hannunsa, to shi zai faɗa. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ɓangaren su faɗa, shi ma mai nema in ya tashi nema ya faɗa, shi ma mai abin nan, domin hatta wajen sigar mukan ɗan kawar da kai, saboda ita siga ko dai ya zanto a fara da ijab ko ya zamanto a fara da qabul, kowanne na iya farawa. Yayin da ka ce muna neman auren wance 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 wance, shi kuma ya ce mun aura muku, mun aura masa, shi kenan an gama. Tunda dama ya nema, ya nema, so ba sai an dawo kuma an ce karɓa masa ba. To amma wani aka tashi ba faɗi wannan ba, sai zuciyarsa ta ta ƙaiƙai, sai ya ga kamar ba a cika ƙa'idar auren nan ba. To shi yasa mukan haƙura mu ce kai ce tunda dai da ce ka karɓa masa. To idan in baka ma faɗa ya ce ba, wani yana can daga baya zai tungaga masa, ka ce ka karɓa, ka ce ka karɓa, saboda ka a tashi ba a gama siga ba. Yanzu kana akwai wannan, akwai siga tsaka ta ciniki. Yanzu ka zo kaga kayan wani kana so, ka ce nawa ne wannan, ya ce ma kaza ne, ka ba shi kuɗi shikenan, ba sai ka ce na saya ba. Ko ya ce na sayar maka da wannan, sai ka ɗau kuɗi ka ba shi kenan. Ko na sayi wannan kaza, sai ka ce na sayar, shikenan, ba sai ya dawo kuma cewa na saya ba. In ɗaya ya nuna buƙata, ɗaya ya nuna ya bayar, shikenan. Wannan ita ce siga. To aka yi wannan an ɗaura aure. Saboda haka abinda duk za a yi wannan cikon benci ne, duk wannan ciko ne. Ana so a yi addu'a, ai waye ai waye, duk wannan wani abu ne ba laifi an yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa ma'aurata addu'a, saboda ba laifi a yi musu addu'a, amma wannan ba shine cikar auren ba. In ba a yi wannan ba a ɗaura aure ba. Sai ga an yi siga an gama komai, da an fara addu'a sai ka ji maroƙe na ana ɗaura aure, liman ya fara ɗaura aure, eh ai shiru ya fara ɗaura aure.
To shi ne yake cewa kamar yadda naga wasu suna buɗe ɗaurin aurensu da wata huɗubar ba wanda ba wannan ba. Yace wa kullu qaumin lahum naw'un ghayru naw'il akharin, kowa yana da tashi iya abin da mabudin huɗubar ba ta ɗan uwansa ba. Fa inna hadith Ibn Abbas lam yakhussa an-nikah wa inna ma hiya khutbatun li kulli haja. Hadisi Ibn Mas'ud da yazo bai ware da aure ba, sai yayi abin nan fin nikahi wa ghairihi, khutbatul haja an-nikahi wa ghairihi, aure da wani aure. Saboda haka dukkan wani abu ya shiga. Ibn Taymiyyah ce maganganun da zaka yi da mutane da mutane za su yi a junansu, wan nikah min jumlati zalika, ce to haka aure yana daga cikin wannan. Fa inna mura'atil as-sunan ash-shar'iyyah fi al-aqwal wal a'mal, illa akari da sunnoni na shari'a a cikin ayyuka ne ko a cikin maganganu ne, fi jami'il ibadat wal adat, a cikin dukkanin ibadu da al'adu, yace huwa kamalus sirat al-mustaqim, wannan yana daga cikin kamalar tafarki madaidaici, lura da sunnoni na shari'a a cikin maganganu da ayyuka, a cikin ibadu da al'adu, yace wannan yana daga cikin kamalar siratullahi al-mustaqim. Wa ma siwa zalika, to abinda duk ya zama ba wannan ba, in lam yakun manhiyan anhu, koda ba a hana ba, koda ba a ce laifi bane dan baka, wato ba laifi bane ka buɗe hudubar ka da dukkan abinda kaga dama, ba laifi bane, to ko ba a hana ba, fa innahu manqusun marjuh, to amma abinda kai tauyayye ne, wanda ake mafi abinda mararin jaye ne, wanda yake na sunna shi yafi. Iz khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda mafificiyar shari'a ita ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayanin Ibn Taymiyyah yayi shi a cikin fatawa juz'i na 18 shafi na 287. Shi yasa Abu Dawud abin nan Abu Dawud at-Tayalisi a cikin littafinsa Musnad, haka nan Al-Baihaqi ya fitar da ruwayar da hannun ta hanyar sa ƙarshen hadisin Ibn Mas'ud, Shu'ba ibn al-Hajjaj, babban malamin hadisi, Amirul Mu'minin fil hadith, yake cewa qultu li Abi Ishaq, sai na cewa Abu Ishaq, hadhihi fi khutbatin nikah, yana ce ya tambaye malamin sa Abu Ishaq as-Sabi'i, yace wannan a hudubar aure ne, innal hamdalillah ko alhamdulillah, aw fi ghairiha, ko ba a aure bane? Qala fi kulli haja, ce a komai ma. Wannan shine abinda Abu Ishaq as-Sabi'i wanda ya rawaito hadisin ya gaya masa. Haka nan Imam Shafi'i yana cewa al-khutbatu sunnatun fi awwal al-uqudi misl al-bay' wan nikah wa ghayrihima. A dukkan wani abin da za a kulle yarjejeniya tsakanin mutum biyu ko kungiyoyi biyu, to samun khutba din sunna ne. A buɗe wannan yarjejeniyar ko cinikin ko menene a buɗe da shi, Imam Shafi'i yana cewa sunna ne. As-San'ani a cikin Subulus Salam ƙarƙashin wannan hadisi mujallad juz'i na 2 shafin sa 165 yake cewa a cikin wannan hadisi akwai hujja da take nuna sunniya, cewa sunna ne a yi ɗaura aure da wannan khutbatul haja wa ghairihi, da ma wani aure kamar darasi a makaranta ko kuma a masallaci. Yace wa yakhutubu biha al-aqidu bi nafsihi hal al-aqd, shi mai bada aure shi zai yi hudubar, shi zai yi wannan hudubar da kansa lokacin da yake bada auren. Wa hiya min as-sunan al-mahjura, yace amma yana daga cikin sunnonin da aka kauracewa. Wannan kaga tun zamanin sa kenan, tun karni na 12 yake wannan magana. Wa dhahabat adh-dhahiriyyah ila annaha wajiba, in zahiriya ma ce suke wajibi ne, tilas ma sai an yi, in ba ai ba an yi laifi. Wa wafaqahum min ash-shafi'iyya, daga cikin malaman shafi'iyya Abu Awana shi ma ya goyi bayan ra'ayin zahiriya na wajabcin abin a cikin mustakhraj ɗinsa ala sahih Muslim, sai ya ce babun wujubul khutbati inda al-aqd, sai ya ce wujubul khutbati inda al-aqd, wajabcin yin huduba lokacin daura aure. To wannan shine abinda malamai suke faɗa na cewa wannan khutbatul haja bata takaita akan aure ba, ana iya yin ta a dukkan wani abin da yake da munasaba da jawabi ga mutane, duk wani abu mai munasaba da jawabi da mutane ko wani abu mai munasaba da kullu yarjejeniya, ana buɗe shi da wannan khutbatul haja. Al-Sindi hashiyarsa da akan sunanin Nasa'i juz'i na 3 shafi 105 Yake cewa az-zahiru umumul hajati lin-nikahi wa ghayrihi. Zahirin hadisi yana nuna cewa ana buɗe wata wannan khutba da aure da wannan aure. Fayanbaghi lil insani an ya'tiya biha, ce ya kamata mutum yayi wannan khutbatul haja liyasta'ina biha ala qada'iha wa tamamiha, dan ya domin neman taimakon Allah bisa cikar wannan buƙata tashi da biyan bukatarsa. Ce alhamdulillah, a wasu ruwayoyin akwai inna alhamdulillah, kamar da za mu gani a Sahih Muslim, za mu ga hadisin Dimam, annabi ya buɗe da inna alhamdulillah. So wasu kuma suka ce ana iya karanta anil hamdulillah, duk zaka bi anil hamdulillah sai zama an tafsiriya. Inna alhamda ko alhamdulillah. Alhamdu shine kyakkyawan yabo, kyakkyawan yabo da jinjina da godiya bisa ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bawa, manya da ƙanana, na fili da na ɓoye. Yaba wa Allah subhanahu wata'ala da sifofi na kamala, da sifofi na jalala, sifofi na kamala da na ɗaukaka da na girma, da sifofi na karamci. Wato ka faɗi sifofi na kamala, sifofi na karamci, sifofi na ɗaukaka ga Allah subhanahu wata'ala, wannan shi ake cewa alhamd, shi ake cewa alhamd. Kuma kana yin wannan yabo ne bisa ni'imomin da Allah ya maka, ni'imomin da Allah ya maka tun daga halittarka da abin da ya biyo baya. To dukkan wata ni'imar da kake ganin tare da kai da sauran halittu ta Allah ce, fa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Saboda dukkan wata ni'ima ta Allah ce, to ka yaba masa ta hanyar sifanta shi da sifofin kamala da sifofin ɗaukaka, shi ake kira alhamdu. Kalmar hamdu abin da ta ƙunsa kenan. Wannan shine abin da al-Mulla al-Qari a cikin Mirqatul Masabih, sharhin Mishkatul Masabih, yake cewa falhamdu huna yajibu an yuhmala ala ath-thana'i bil jamil min ni'matin aw ghayriha min awsaf al-kamal wal jalal wal jamal wal ikram. Dukkan sifofin Allah, dukkan sifofin kamala da girma da karamci, ka yaba wa Allah da su saboda wata ni'ima da ya maka. Wal af'al al-izam, da wasu manya-manyan ayyuka na Allah. Wat ta'rifu ala istighraq al-jinsi, da aka ce alhamdu ana nufin duk wani jinsin yabo, duk wani jinsin yabo alladhi waqa'a fil alam, duk wani jinsin yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wataala. Wannan shi yake nuna cewa dukkan wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya da ni'imomin lahira duk daga Allah subhanahu wataala suke. Ni'imar duniya da ni'imar lahira duka na Allah ne, duka na Allah ne, shi ya cancanci a yaba masa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala shi ya cancanci cikakken yabo akan komai nashi, akan duk sifofinsa, akan ayyukansa gaba ɗaya, akan duk abin da ya halitta. Duk wani abin da ya halitta dalili ne na a yi masa godiya. Duk wani abu da za ka yi halitta dalili ne na a yi masa godiya, sawa'un wanda ka ji daɗinsa ko wanda baka ji daɗinsa ba. Alkhairi da kishiyarsa, a ni'ima da kishiyarsa, daɗi da kishiyarsa, dukkan wani abu da Allah ya halitta ya yi maka koyi ma wani, to wannan abun dalili ne na ka yaba wa Allah. Sauraka babu wani yanayi ko wani hali da za a ce Allah bai cancanci yabo ba. A ce ga wani yanayi, wannan yanayin ba za mu yaba wa Allah a kansa ba, babu wannan. Sauraka ana cikin jin daɗi a yaba wa Allah, a ce alhamdulillah. Ana cikin wahala a ce alhamdulillah. Ana dariya, ana shewa a ce alhamdulillah, ana kuka a ce alhamdulillah. Kuma kowa wajibi ne yi wannan godiya ga Allah subhanahu wataala. Ba dan adam ba, hatta halittu gaba ɗaya da Allah ya tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Samawati as-sab'u, sammai bakwai duka suna masa tasbihi, kasai duka bakwai suna masa tasbihi, wa man fihinna, da dukkan halittun da suke cikin su, halittun da duk suke sama da halittun da duk suke ƙasa, suke ruwa, duka suna tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Allah ce wa in min shay'in, kai babu wani abu, shay'in din ba abin da ya rage, babu wani abu illa yusabbihu bihamdihi, Face yana tasbihi tare da cewa alhamdulillah, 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 walakin la tafqahuna tasbihahu. Ku ne ba kwa ji. Saboda yaban Allah subhanahu wataala da gode masa, wannan wani abu ne wanda yake da girman sha'ani ƙwarai da gaske. Ubangiji subhanahu wataala yayi wa halittunsa tambihi a kansa a gurare daban-daban. A wani guri Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, wani guri yayi wa kansa godiya shi da kansa, wani guri ya shar'anta muku godiya, wani guri ya yabi masu gode masa, wani ya guri ya faɗi sakamakon masu gode masa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya nuna wato yanayi daban-daban na ayi wa Allah subhanahu wataala godiya, godiya wacce take ta cancanta da kamalarsa. Babu wani wanda ya cancanta da dukkan godiya sai Allah subhanahu wataala. Duk wanda zaka gode wa Allah, shi ake gode wa li zatihi, shi ake gode wa li af'alihi. Kana gode masa li zatihi, kana gode masa li af'alihi, saboda dukkan ayyukan Allah babu wanda babu hikima a cikin sa. Ka sani ko baka sani ba, da abin da kake gani yayi maka, da abin da kake ganin bai maka ba, shi a gurin Allah akwai hikima a ciki. Saboda haka da masoyansa da ya halitta, da maƙiyansa da ya halitta, duk akwai hikima a cikin halittarsu. Da hikima ya halicci Iblis, ya halicci shaidanu, da hikima ya halicci alkhairi, ya halicci sharri, ya halicci annabawa, ya halicci maƙiya annabawan Allah. Duk da hikima yayi wannan, kuma duk ya cancanci yabo akan wannan. Ba wata hala da zaka ce a wannan yanayin Ubangiji bai, dan babu wani aiki na Ubangiji da babu hikima. Da alhamdu da alhikma a hada suke. In dai ka yarda Ubangiji subhanahu wataala mai hikima ne a cikin dukkan ayyukansa, ashe kenan babu wani abu nashi da ba za a gode masa akai ba. Za mu ci gaba da bayani akan wannan gaba a karatunmu na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.